Azizan Baba, babi na 64. Bismillahirrahmanirrahim. Amrina, da ta saba bauta wa Fati, ta yi masa big cake na welcome back. Yana zama su Sera da Zil da wasu daga cikin friend ɗinsu suka fito daga wani ɗaki suna yi masa welcome. Ganin za a cika masa falo da wari ya sa ya shiga yaƙe. Hugging juna suke ta yi ana fati kamar wani abin arziki ake. Allah Allah yake su tafi ya samu ya yi barci. Tun 8 ya iso, amma har 1 suna gidansa. Ƙaryar ciwon kan da ya ne ya samu suka tafi. Amma Amrina ta ce nan yini nan kwana. Daga Ivy sai Sani da Kafur ne zaune a falon suna shirin su ma barin gidan, don yanzu sun tafi shiga matakin da ake kira second to the last a lokacin lectures, sun fi wuta. A nan ne ake koya musu yadda ake surgical surgeries, wanda ya haɗa da CS da dashen duk wani abu da ya danganci ciki. Da yadda ake farke cikin mutum a ɗinke ba tare da wani wahala ko fargaba ba. Karatun nasu yana buƙatar natsuwa sosai. A tare suka shiga cikin ɗakin da Abdulaziz ya shiga da niyyar hutawa. Amrina ce zaune bisa cinyarsa tana ta faman taɓa shi. Tunda ta ji yana kukan headache da cold ta fara aikinta na doctor. Abdulaziz ya rasa yadda zai yi da ita. Babu abin da ke ɗaga masa hankali irin warin kafircin da take yi. Ganin hakan ya sa Sani saurin maida door ɗin yana faɗin, "Mu je kawai don waɗannan lovers birds ne ya sauka a kansu." Ivy ya ce, "Kamar ya mu tafi?" Ya wuce yana tura ƙofar. Ganin su haka ya sa Ivy ɓacin rai. Ba ya yi wa Abdulaziz sha'awar lalacewa a ƙasar. Duk abinsu ba su wuce romance da 'yan matansu ba. Duk da Abdul ba ya yi hakan ya sa shi ma yake son bari. Amma a yanzu ganin yadda ya yi Amrina na neman yin nasara a kansa ya sa ya fara magana da harshen Hausa, wanda su uku ne kaɗai ke ji. "Idan ka san da shirin da ka dawo kenan to wallahi tun wuri ma ka yi watsi da wannan don ka san wannan karon ba kamar wancan ba ne. Ka tsaya soyayya ka ga soyayya a result ɗinka. Kuma na san wallahi tallahi ka bari wannan arniyar ta yi nasara a kanka sunanka sorry, don sai ka aure ta mu je." Ya kama hannun Sani suka bar ɗakin. Amrina da Kafur suka bi shi da kallo. Abdulaziz ko ransa ne ya ɓaci. Ganin wai yau shi Ivy ke zargin har zai iya yin wani abu da mace. Macen ma wannan mai tsananin warin kafircin. Ture ta yi idanuwansa sun yi jajir ya bi bayan su Ivy kafin ya cin musu har sun bar gidan. Amrina da bata gane komai ba sai faɗan da Ivy yake yi don yadda yake magana ya isa ka gane ba abu mai daɗi yake faɗa ba. Da gudu ta bi Abdul tana faman tambayar me ya haɗa su. A kanta ya juye duk wani fushinsa ya dinga zaginta yana faɗa mata maganganu marasa daɗi. Tun da ya fara take hawaye. Wannan ne gift ɗin da zai bata duk hidimar da ta fi sati tana ƙoƙarin masa don jin daɗinsa. Ya juya ya banko ƙofarsa ya bar su nan a tsaye. Amrina ta fi kowa shaƙa, take ta ɗora laifin ga Ivy. Cikin tsantsar baƙin ciki tana kuka mai sosa rai ta nufi motarta. Kafur ya bi ta tare suka bar gidan. Abdulaziz na jin tafiyarsu ya ce mayya kawai, ya ƙarasa da jan tsaki. Kiran Ivy ya shiga yi. Bayan sun bar gidan masallaci suka shiga. Bayan sun koma ne suke ta maida magana inda Sani yake ganin abin da Ivy ya yi ya yi daidai. Abdulaziz da ya kira ya ga Ivy bai amsa ba ya ajiye gaba ɗaya kansa sai masifar ciwo yake. Ba mai son hayaniya ba ne tun tasowarsa. Bayan sati ɗaya da komawarsa ba a shirin tsakanin Ivy da Amrina, gani take ba ya son ta da Abdulaziz. Karatu suke sosai, sai su wuni karatu ba sa samun wani isasshen barci, don har raba dare suke suna researching. Tsawon kwana 2 ba su yi waya da mutanen gida ba. Mami da ke zaune tana jiran su Inna Gaje su shirya don zuwa duba Umma a asibiti, ta ji kiran Abdul, cikin hanzari ta ɗauka. "Assalamu alaikum." Daga can ya amsa, "Wa alaikumussalam. Mami kuna lafiya?" Ta amsa da faɗin lafiya ƙalau alhamdulillahi. Ya karatu? Ya amsa alhamdulillahi. Kowa dai lafiya ko? Mami ta ce lafiya lau. Sai dai maman anty ba lafiya ta yi hatsari kusan sati 2 kenan. Abdulaziz ya ce Allah ya ba ta lafiya ya sa kaffara. Azizan Baba ce ta faɗo ɗakin da gudu tana dariya. Bayan Mami ta shige tana faɗin ɓoye ni Mami ɓoye ni. Mami ta ce kai Aziza ni kar ki karya ni. Ni wa kika tsokano kuma? Munir ne ya shigo yana faɗin wallahi sai kin bani kin ma isa. Ai na gani na tsara muku yadda za a karɓi kuɗin shopping ɗin. Abdulaziz da ke jin diramar da suke yana tunanin yaushe Munir ya sakar wa yarinyar fuska har haka. Mami ta manta da waya take, ta ajiye kan stool tana faɗin, wai kuɗin na meye? Azizan Baba ta ce don Allah ba kayan kwalliyarmu ne ya ƙare ba, shi ne yanzu Daddy ya ba mu wai sai an raba da shi. Munir ya ce Mami ai ni na tsara musu abin da za su ce, aka ba su.
Kuma har 50,000 ina za su kai su? Kawai jan-baki da foda fa za su siya. Mami ta yi murmushi tana faɗin, kai amma an yi babban kwabo, ai kai ma mai iya ba su ne, haba Munir. Munir ya ce, ke ma kin san yanzu Daddy babu abin da yake ba mu, ni ina na ga kuɗin da zan ba su. Firiti ce ta shigo ta ce, ai wallahi ba ma maganar ka ce ta sa aka ba mu ba, waccan matar ce ta sa baki fa. Mami ta buge mata baki ta ce, ban hana ki kiranta da haka ba, idan ba za ki iya cewa anty ba ki bar shi. Azizan Baba ta ce, da fa 20,000 aka ba mu, ita cewa ta yi a ƙara mana. Mami ta yi yaƙe don yanzu ta san ba ta da wani fawa a gidan, don ma yanzu ba laifi Daddy yakan saurare ta a wasu lokutan, don idan abin da sauƙi har haƙuri yake ba ta. Take aka yi maslaha, Munir ya bar musu kuɗinsu, Mami ta ba shi 20,000 wai ya sa a aljihu. Daga nan ta kashe rigimar. Abdulaziz yana jin duk abin da ke faruwa. Muryar Aziza da ya ji sai ta zame masa tamkar yana sauraron waƙa daga bakin Shakira, don yana ƙaunar waƙoƙin matar. Tun daga lokacin ya sa tunanin yarinyar a ransa. Ya yi ya yi ya cire ta daga ransa amma abin ya gagara. Sometimes idan zai kira wani sai ya kira da sunan Aziza. Abin har ya zame masa jiki. Su Ivy kuwa sai su yi ta dariya suna faɗin budurwarsa ce. Tun yana takaici har ya haƙura. Karatu ya sha musu kai. Amrina ma ta dage. Ba su da inda suke zuwa, kodayaushe suna school, ko cikin asibitin da ake musu practical a kan gawa. Hajja Fatu da take ta faman jinyar Umma ga shi duk ta kwailaye fatar da ke gabanta. Zaune suke ita da Daddy a gaban Dr. Ruman, wanda yake duba result ɗin da aka kawo masa na ruwan da ke fita daga jikin Hajja Fatu. Iya binciken da suka yi, sun gano tana ɗauke da mugun ciwon sanyi. Cutar ta daɗe a jikinta wanda ba ta bayyana ba sai da ta yi mata illa. Hajja Fatu ta ce, likita, me ke damuna ne haka? Dr. Ruman ya fara bayani kamar haka. Alhaji, a zahirin gaskiya Hajiya tana ɗauke da ciwon sanyi wanda bai bayyana da wuri ba. Da an ankara da wuri da za a iya shawo kan matsalar da wuri. Amma wannan gaskiya ya yi yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daddy da ya fara gumi ya faɗa yana fifita da hularsa. Hajja Fatu ta sa kuka. Dr. Ruman da ya ɗauko result ɗin Daddy ya duba yana yi masa bayanin shi baya ɗauke da komai, kuma lafiya ƙalau yake. Godiya ya yi wa Allah da ya sa bai ɗauki wannan ciwo ba. A tare da likita suka kwantar wa da Hajja Fatu hankali. Ɗora ta aka yi a kan magunguna masu kyau, ana fatan za ta samu sauƙi. Bayan wata 5 da samun ciwon Hajja Fatu, kullum abin sai gaba yake yi. Daddy kuwa na ƙara samun sauƙi daga asirin da aka yi masa, don yanzu ya fara dawowa daidai. An yi wa Umma wheelchair wacce ake tura ta a kai, komai sai an yi mata. Ta zama abin tausayi. Kashi a zaune, fitsari a zaune. Duk wacce aka samu don kulawa da ita sai ta gudu. Zaituna da Arabi babu mai kulawa da ita. Idan ba Allah ne ya kawo baƙi ba haka Umma za ta wuni ba ta ci ba. Alangubo ma ba zama yake ba sai dare yake dawowa. Haka za ta zauna ƙudaje na ta binta. Hajja Fatu ta kanta take, shi ya sa ta ajiye neman asiri a kan Daddy. Duk inda ta ji mai maganin sanyi sai ta je, amma har yanzu ba a dace ba. A gajiye take, ta dawo daga asibiti ta biyo ta gidan nasu. Sallama ta yi babu kowa a tsakar gidan, ko'ina babu gyara. Ɗakin Umma ta shiga, warin kashi ne ya doki hancinta. Toshe hanci ta yi tana faɗin, kai Umma, wannan wane irin abu ne sai ki dinga sakin kashi a zaune? Meye amfanin kujerar guragun da kike a kai? Ba za ki iya murza tayar ba ki je toilet ba ki yi? Umma da ke kallon Hajja Fatu yadda take mata masifa ta ce, Fatu, ni kike yi wa tsawa haka? Duk abin nan da ya same ni ba sanadinki ba ne? Ina ke na je wa neman magani na samu wannan larurar. Hajja Fatu ta ce, maganin da ban ga komai ba ya cuce ni, an ci kuɗina a banza, an ce za ta mutu amma kullum tamkar lafiya ake ƙara mata. Ga bebin ma kamar ba shi ba. Ko da yaushe yana tare da su, aikin banza. Umma ta ce, ni kike zagi Fatu? Allah ya tsine miki albarka. Allah ya haɗa ki da bala'in da kika jefa ni. Haihuwarki ba ta ƙare ni da komai ba. Umma na kuka Hajja Fatu ta ce, can ta matse miki. Da gyara ki zan yi amma tunda kika tsine min babu abin da zan yi miki. Ta juya ta bar ta cikin kashinta. Umma ta yi ta yi wa Hajja Fatu mugun baki. Zaituna ce ta dawo ganin bakin Umma ya karkace, yawu yana ta zuba ta gefe, idanuwanta na hawaye. Cikin tashin hankali ta gyara ta, ta wanke ta, ta kira babansu aka kai ta asibiti. Ashe ɓacin ran Hajja Fatu ya haifar mata da hawan jini, wanda ya sanadin mutuwar ɓarin jikinta gaba ɗaya. Hajja Fatu da ta ji abin da ya faru ta je asibitin don duba Umma. Wannan karon Daddy bai wani ɗauki nauyinsu sosai ba, 50-50 ake shi da su.
Umma na ganin Hajja Fati ta fara magana a harɗe tana faɗin ta fita ba ta son ganin ta. Hajja Fati ta yi ta kuka ganin halin da mahaifiyarta take ciki. Yanzu Hajja Fati da take yawo da ƙunzugu saboda ruwan da take fitarwa, sai ta yi liquid ƙudaje su yi ta bin bayanta. Hakan ya sa take tare ruwan. Duniya ta yi mata zafi. Ga bikin Siyama da ya matso sai shirye-shirye ake. Duk yadda ta so ta tsaya a kan komai ba ta samu ba, don ba ta da kwanciyar hankali. Ga shi ta ji labarin Abdulaziz yana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same shi. Ga mafarkin kurciya da take ta yi tana faman jan ta. Hajja Fati na kaucewa. Dadi ne ya ce su tafi gida maybe akwai abin da ta yi wa Umma, zuwa da safe sai su zo su ba ta haƙuri. Haka dai suka tafi cikin dare ciwon Umma ya tashi. Zaituna da Hauwa na ta barcin asara. Shaƙuwar Umma ce ta farkar da su, a razane suka farka. Hauwa ta ɗauko ruwa za ta ba ta, Zaituna ta fita kiran likita da gudu. Kafin ta dawo Umma rai ya yi halinsa. Hauwa ta kife a kanta tana kuka. "Wayyo Allah Umma, kar ki mutu ki bar mu, Umma, Umma, Umma." Tana ihu tana jijjiga Umma. Zaituna na shigowa ita ma ganin Hauwa na kuka tana jijjiga Umma, ita ma sai ta fashe da kuka. Likita ne ya shigo ya duba Umma, ganin ta mutu ya ja mayafi ya rufe ta yana faɗin sai haƙuri, ya fita. A Langubo suka fara kira suka sanar da shi, sai 'yan uwa. Hajja Fati suka sanarwa da mutuwar, take maganar Gobe da Nisa ta dawo mata, na idan Mami bata mutu ba to wani nata zai mutu. Ai kuwa ta rushe da kuka tana fitowa tana faɗin wayyo na shiga uku, Ummata ta mutu, Umma ta mutu. Gaba ɗaya ta tashi 'yan gidan. Mami ta ji mutuwar Umma sosai. Daga asibiti aka ɗauki gawar Umma wacce ƙudaje ke wa rakiya har gida. Wanka aka yi mata, gawar ta yi duhu sosai kamar wacce ta ƙone. Hajja Fati tare da su Inna Gaje da Mami suka je ana ta ba ta haƙuri. Jugum-jugum gidan aka yi, 'yan maƙota kaɗan ne suka shigo. Su Dadi na ƙofar gida aka fito da gawar Mami aka yi sallah suka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Ɗauko gawar aka yi za su sanya ta a kabarinta suka ga gawar kamar mai motsi. Suna riƙo ta tana zillewa a hannunsu kamar wanda ake tankwaɓewa. Sau uku ana ƙoƙarin sanya ta a kabarin tana gillewa. Abin ya ba wa kowa mamaki. A na huɗu ne aka yi mata rubdugu aka turbuɗa ta a ciki. Da sauri suka zaro hannunsu jin wani irin huci a ramin, duk da ƙasa na da sanyi. Ƙasa aka mayar aka binne Umma. Aka yi mata addu'ar samun dacewa suka tafi aka bar ta daga ita sai aikinta. Hajja Fati da ƙyar ta bari aka yi uku, da yake a gidan take kwana. Mami da su Hajiya duk an zo mata gaisuwa. Ranar uku da safe Hajja Fati ta ce za ta je asibiti. Ta ɗauki hanya sai Ɗanbatta gidan Gobe da Nisa. Motar station ta gani a ƙofar gidan, ga wani mutum da wasu mata biyu a ƙofar gidan. An zo tafiya da Gobe da Nisa. Yana kwance ya ƙwanjale, gabansa ya kumbura, fatar ta kwaile kamar wanda ya ƙone. Mati na gefe babu abin da zai iya yi don matar da ke ta kuka ga ciki a gabanta na wata 6 tana faɗin shi ne. Haka aka cafko Gobe da Nisa aka sa a mota. Hajja Fati na ganin haka ta rushe da kuka. Sa'a da Sailuba ma sai kuka suke yanda aka tona wa ubansu asiri. Motar ta wuce aka tafi da shi station. Hajja Fati ta ji ana ta faɗin ai matan aure yake yi wa ciki. Shi ne ya haɗu da larurar gabansa sai riɓewa yake. Gabanta ne ya faɗi jin abin da ake faɗa. Take Hajja Fati ta shiga kuka ta gama sanin a nan ta kwaso masifa. Duk inda ta durƙusa sai a matsa don wari take yi. Ganin kowa gudunta yake yi ya sa ta tashi ta tafi tana kuka. Gidanta ta zarce. Ta shiga toilet ta yi wanka tana wanke ciwon da ya fashe a gabanta. Ciwon azaba take wankewa. Ta gama ta shafa magani tana ta Allah ya isa tsakaninta da Gobe da Nisa. Matar wani ASP Gobe da Nisa ya taɓa. Ai kuwa ya ci duka a station ɗin ya yi wuƙi-wuƙi da ido. Tambayarsa aka yi ya amsa laifinsa, take aka tura su kotu don ya je ya girbi abin da ya shuka a can. Saki uku aka yi wa matar, wacce take ta nadama da kuma da na sani, waɗanda ba za su amfane ta ba. A kan kishiya ga shi ta zubar da darajarta kuma mijin ya yi auren ga kuma nata auren ya mutu, ta bar wa kishiyar mijin ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya gari ya ɗauka ashe malam ga abin da yake. Wasu suna ta faɗin ai shi ya sa Allah ya kama shi ya haɗu da larura a mafitsara. Har garin su Sahura labarin an kama Gobe da Nisa ya kai. Sahura da ke idda ta yi godiya ga Allah da ya raba auren nan kafin asirinsa ya tonu.
Iyayenta da suke ganin laifinta don an yi an yi ta faɗi abin da ya sa Malam ya sake ta sai ta ce ita ba ta sani ba, tana barci ya tashe ta ya kama masifa ƙarshe ya sake ta. Da wannan labarin ya zo musu shi ne Sahura ta faɗi dalilin mutuwar auren. Ai kuwa ana ta yi mata murna da Allah ya sa sun rabu. Sai da gobe da nisa ya kwana 3 a cikin sel ga ciwo.